Sai da Aisha ta ce ni kuma ina hango shugaba wato ta tsaga ƙofa.
فأتاه رجل.
Shi kansa nan wajen ya isa ka san kamala ta annabi. In ba manzon Allah ba, yanzu duk wanda yana cikin ɗaki ka je ka maƙi kana ganinsa, ka ga me yake, bai san kana ganinsa ba, ai ka yi ta'adda. Sai ka kai shi ƙara, ya raɓe mun a ƙofa. To amma shi manzo Allah saboda dukkaninsa kamala ne, dukkaninsa kyawu ne, shi ne abun koyi, shi sai a je a maƙi a ji me yake yi, saboda wannan abin muradin lahi ne. Yanzu hadisin Abdullahi dan Abbas da Abbas ya tura shi ya ce je ya kwana a ɗakin manzo Allah ya game manzo Allah yake yi da daddare. In kai aka yi waƙa ai ba za ka so ba, ko ɗanka ne ai koro shi za ka yi. Amma Abdullahi bin Abbas kuma ya tafi ya kwana a ɗakin manzo Allah ya ga me ake yi da daddare, kuma ya zo ya rawaito, gashi nan hayyu ana ta karanta shi. Irin hadisin da muka karanta a cikin Muwaɗɗa, ina zaton hadisin Zaid bin Khalid Juhani yake cewa yau zan lizimci ƙofar ɗakin manzon Allah. Ya je ƙofar ɗakin manzon Allah ya kwanta a nan ya kwana, wai dan ya kafa ido kunnensa ya ji me ake yi da daddare, kuma ya ji abin da ake ya zo ya karantar. To wannan tsananin kamala ce ta annabi, ba wanda yake da wannan kamala. Shi a cikin kowane hali aikinsa abin koyi ne. In yana tare da iyalansa, abin da yake wakana da iyalansa sai a rawaito. Kai abin da yake wakana ma da shi da iyalansa, in suka sa hijabi, in an ji an gani sai a rawaito, sai a zo sai a faɗa. Saboda duk abin da zai bayyana ga wannan mazharin abu ne mai kyau ne. Min wuladatihi ilal wafati, wannan tun daga sanda ya zo duniya har izuwa koma sa zuwa ga Allah, duk aikin manzon Allah abun koyi ne sallallahu alaihi wasallama.